Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Dukansu babu wanda ya ce da ɗan uwansa ci kanka. Ita dai Kur'anin ta kawai ta buɗe tana karantawa a zuciyarta. Shi kuwa tunani ne fal a cikinsa na yadda zai kare ta da matansa. Juyowa ya yi domin ya ga a yanayin da take, sai ya ga tana kuka. Hakan ya sa ya sake kau da kansa. Ganin dare ya yi masa a hanya, ya nufi wani hotel da niyyar su kwana. Gaba ɗaya baya son abin da ya faru da Husna wancan karon ya sake faruwa da ita. Har ya je ya kama wurin ya dawo, tana zaune shiru. Wani irin haushinta ya kama shi, taurin kai kamar mai suna Fati. Fito mu je. Babu musu ta fito suka shiga ciki. Sai a lokacin ta fahimci me yake nufi. Ta dinga kallon ɗakin, tana son ganin ta yadda za a yi ta iya kwana ɗaki ɗaya da wani ƙato. Ya fahimci me take nufi, sai dai ko a fuska bai nuna mata komai ba. Ya shige banɗaki, a ciki ya shirya ya yi komai, sannan ya fito ya wuce masallaci. Jikinta a sanyaye ta shiga ta yi alwala, ta fito tana nazarin gabas. Duk yadda ta so ta rintsa idanu ta yi barci, abin ya faskara. Gani take yi tana rufe idanu wani abu zai cutar da ita. Gashi dare yana ƙara tsalawa, babu idon MY, don haka ta sake rintsa idanunta. Ta fara rera kuka. Gwaggona, gwaggona, ki zo ki taimake ni, gwaggo, wanda kike so kika yarda da shi ya kawo ni inda za a kashe ni. Kamar an ce ta ɗan buɗe idanunta, ta gan shi zaune a gefen gadon. Ya kafe ta da idanu kamar mai dogon tunani. Da gaske ta bashi tausayi domin bata fara kuka ba tukun, yanzu dai za ta fara. Ƙanƙame jikinta ta sake yi, tana jin kamar shi kansa cutar da ita zai yi. Bai ce komai ba, ya sa hannu da niyyar ɗaukan filo. A nan ya ɗan taɓa jikinta, ai sai ta zabura tana niyyar guduwa. Jikinta babu inda baya kyarma. Wani abu ya tsaya masa a wuya, ji yayi kamar ya shaƙe ta. A ciki-ciki ya ja tsaki, ya ɗauki filon ya jefa a ƙasa, ya yi kwanciyarsa. Sai kuma ta yi shiru tana dubansa, tana son ta ce masa ya koma gado, ta dawo ƙasa. Tana tsoronsa, dole ta koma ta kwanta. Sai dai ta kasa barcin kamar yadda shi ma ya kasa barci. A hankali ta sauko, bata san yana jin ta ba, ta tofa masa addu'a, ta koma ta kwantar da kanta shiru. Abin ya bashi mamaki da al'ajabi. Me yasa ta yi min addu'a? Ya tambayi kansa. Tunawa da tarbiyya irin na Gwaggo ya sa ya sauke ajiyar zuciya. Tabbas duk wanda ya rayu da Gwaggo bai ɗauki tarbiyya ba, babu shakka mara rabo ne, kamar yadda yake yawan kiran kansa. Sai da ya gama tabbatar da yin barci sannan ya tashi ya buɗe jakarsa ya ciro ƙwaya wanda daman da guzurinsa. Idan bai sha ba yana jin tashin hankali ba zai bar shi yin barci ba. Har zai zuba a bakinsa suka haɗa idanu da Husna. Sosai ta kafe shi da ido tana al'ajabin menene wannan kuma zai sha da daddare. Tunaninta ya tsaya ne ko dai bai da lafiya ko kuma maganin ciwon kai. Wani irin kunyarta ne ya kama shi wanda tun da yake bai taɓa jin hakan ba akan wata ƴa mace. Yarinya ƙarama ta yi masa kwarjini. Dole ya sauke ƙwayar ya rufe, yana jin lallai yarinyar nan ta takura masa. Komawa ya yi ya kwanta yana ta juye-juye. Allah Allah yake gari ya waye. Husna kuwa tashi zaune ta yi, ta ɗauke Alkur'aninta ta fara karantawa cikin Suratul Rahman. A yadda take raira karatun cikin fidda tajwidi, dole abin ya burge. Tana baiwa komai haƙƙinsa ba tare da ta tauye ba. Wannan karatu shi ya taimake shi ya samu ya yi barci mai daɗi irin wanda yake rasawa sai tare da ƙwaya. Bayan ta dire ne ta kula da abin da ya rufa ya yaye, ya ƙudundune. Ta tashi a hankali ta gyara masa rufan, sannan ta dawo ta kwanta shiru. Yau ne karo na farko da za ta yi barci babu Gwaggo a kusa da ita. Ta saba idan za ta kwanta sai ta nannaɗe a jikin Gwaggo. Tun Gwaggo tana mita a kan tana sanya mata ciwon jiki, har ta koma ita ma ta saba idan babu Husna kusa barci baya yi mata daɗi. Yau ga aure ya raba su. A hankali hawaye ya dinga tsiyaya a idanunta. Har aka kira sallar asuba idanunta biyu bata yi barci ba. Sai bayan da ta yo alwala sannan ta bubbugi filonsa ya buɗe idanu yana mamakin. Yanzu yanzu ya rufe idanu amma wai har gari ya waye. Banɗaki ya shige ita kuma ta tayar da sallah. Yana fitowa daga banɗaki ya fice abinsa. Bata sake ganinsa ba har aka kawo mata abincin kari, ta ɗan ci kaɗan ta ture. Ya shigo a ɗan gurguje ya ce ta tashi za su wuce. Babu musu ta tashi ta tattara 'yan tarkacenta, shi ma ya tattara nasa suka bar ɗakin. Sun kama hanya, barci yana ƙoƙarin fin ƙarfinta, amma ta dake ba za ta yi ba. Da yake ɓarawo ne ya kwashe ta, sai ga ta kwance a gefen kafaɗansa. Tun da ya ji zuciyarta ta buga sau ɗaya ya ɗan saci kallonta. Bai sake kallon inda take ba, ya ci gaba da tuƙinsa. Bai san dalili ba da ya tsinci kansa da yin tuƙi a hankali. Yana jin wani irin damuwa yana sake lulluɓe shi. Nasir, ya furta a zuciyarsa da ƙarfi. Nasir, Oga Sale, kun aikata kuskure mai girma wanda bana tunanin ko zan yafe wa kowa, zan iya yafe muku. Kun dasa min ciwo wanda har abada ba zai warke ba. Da hannayena zan kashe ku. Zancen zuci yake yi, zuciyarsa tana tafarfasa. Yana tunanin tabbas wannan abin da suka yi masa shine ajalinsa idan bai yi wasa ba. A kullum ya kwanta tunani yake ta ina zai fara ɗaukar fansa. Har suka shigo gate ɗin gidansa bata farka ba. A wannan lokacin Salima ta yo rakiyar ƙawarta ta kai duba ga gaban motar. Gabanta ya faɗi ras ganin wata kwance a gefen mijinta. Bilki tana jin tsayuwar mota ita ma ta fito, sai aka hau kallon kallo. Shi kansa zaune yake shiru, baya son ta tashi domin a yanayinta ya fahimci bata samu barci ba a daren jiya. Idan ma zai tashe ta, ta yaya? Ke Husna, ya kira ta da ‘yar tsawa, ta buɗe idanunta tare da addu'ar tashi barci, ta ƙara da hamdala. Ganin manyan giwaye a gabansu ya sa ta juyo tana dubansa, jikinta babu inda baya rawa. Don Allah uncle, kada ka gaya musu ni ka aura, don Allah. Ya kasa cewa komai sai fitowa da ya yi, bai dube su ba ya wuce falon. Daga nan ya cusa kai ɗakinsa yana jin wani irin ƙarni a falon kamar an yi ɓarin ƙwai. Husna ta ƙaraso ta gaida su, suka amsa babu yabo babu fallasa. Ta wuce falon kawai gabanta yana faɗuwa. Duk suka bi bayanta a inda ta ajiye akwatinta. A nan ta yi wa kanta mazauni. Salima ta kafe ta da ido cike da mamaki. Ke kuma ina za ki je da akwati? Sunkuyar da kai ta yi ba tare da ta furta komai ba. Hakan ya sa Salima da Bilki suka kalli juna suna sake ware idanu. Sai a lokacin Amina ta fito, ita ma sai ta yi turus tana duban Husna. MY ya fito yana duban Husna ya ce, tashi ki koma ɗakin can da kuka sauka kwanakin baya da Goggo. Idan na gyara maki ɓangaren ki sai ki tare. Duk suka dube shi suka yi magana a tare. Sai da tare fa ka ce? Bilki ta ɗora da cewa, me kake nufi? Ka yi mana bayani. A lokaci guda ya ji tsoron da ke zuciyarsa ya kau. Kawai yana jin gara ya gaya musu ya rage wa kansa fargaba. Sai da ya taɓa baki sannan ya ce, ita Gwaggo ta aura min ba Salma ba. Salma tana can da mijinta. Yana gama bayaninsa ya fice da sauri. Yana jin Bilki tana manya-manyan ashar. Bai ce komai ba, bai kuma dawo ba. Amina kawai ta fashe da kuka, sai ta gwammace ya auri Salma fiye da Husna. Kasancewar Husna ta fi kowa iya laɓe tana jin sirrikansu. Duk suka rasa abin da za su yi mata, sai kawai suka zuba mata idanu. Jikin Husna yana rawa ta ce, don Allah ku yi haƙuri, ni ma ban sani ba sai. Rufe mana baki munafuka. Duk duniya a rasa abin da za a ba MY a matsayin matar aure sai ragowar masu fyaɗe. Ragowar dajin hayar Kaduna ce matar MY. To wallahi ba zai yiwu ba, don babu wanda ya san irin cutar da suka zuba maki a jiki. A zo a goga mana tsiya. Wannan munanan kalaman duk daga bakin Salima suke fitowa. Husna ta fasa kuka mai ciwo. Ashe haka mutane suke yin amfani da ƙaddara wajen yin gori? Ashe wata rana za ta zama abin ƙyama a idanun duniya? Ita kuwa yaushe za ta iya yafewa wanda ya aikata mata wannan abu, ya tafi ya bar ta da munanan tabo wanda ta sani har abada ba zai taɓa gogewa ba. Idan ma ta haihu har 'ya'yanta wata rana sai an yi masu gori da abin da bata ji ba bata gani ba. Bilki ta yi tsalam ta ce, rufe wa mutane baki, gwaggon nan yanzu na gama fahimtar ba ta da kishin ɗanta, ɗanta ɗaya jal za ta ɗauka ta baiwa ragowar wani, to mu ba za mu yarda ba. Tashi ki fice ki tafi duk inda za ki je, ko.
Ko kuma yanzu jikinki ya gaya miki. Ji tai an ɗauke ta da mari mai tsananin shiga jiki. Gaba ɗaya sai ɗakin ya ɗauki shiru. Sai Bilki da ke riƙe da kuncinta cikin gigicewa. Duk suka dubi mai marin. MY ne tsaye yana huci kamar tsohon soja. Bai ji kalaman Salima ba, kasancewar har ya shiga mota da niyyar tafiya, sai kuma ya tuna ya bar Husna a cikin matsala. Shigowarsa kenan kunnensa suka jiyo masa munanan kalaman da Bilki take jifan ƙanwarsa da gwaggonsa da shi. Nan da nan Salima ta dawo hayyacinta, ta nemo natsuwa ta ɗora wa kanta. Ɗaga hannunsa ya sake yi da nufin sake wanke ta da mari. Ta yi saurin guduwa ta koma bayan Salima. Ita kuma Salima muguwa ta dinga ture ta alamun babu ruwanta. Gwaggo kike son ki zaga? Kin yi na ƙarshe Bilki. Kuma ita ƙaddara ba a gorinta. Domin baki san me zai faru da ke yanzu ko anjima ba. Ke Husna, tashi mu je. Jikinta yana rawa ta tashi ta biyo bayansa. Ya kai ta har cikin ɗakin da babu komai sai katifa. Duk ya yi ƙura. Ya fito ya ƙwala wa mai aiki kira. Ta zo jikinta yana kyarma, ya ce su kai wa Husna abinci da duk abubuwan da take buƙata. Ya dubi Amina ya ce, ga amanar Husna a hannunki. Ita ma cikin tsoro ta gyaɗa kanta, ya juyo ya nuna Bilki da hannu, zan haɗu da ke. Ya sa kai ya fice yana jin komai yana sauya wurin zama a zuciyarsa. A yadda ya ga idanun Salima, ya fahimci dole anjima ya je ya nuna mata shi ba son Husna yake yi ba. Don ya tunda ya yi sabon aure, matsayinta a zuciyarsa zai ragu ne. Abin da bata sani ba, duk cikin matansa ya fi son ta, a ganinsa duk ta fi su hankali. Bayan ya fice daga gidan, Bilki ta dubi Salima jiki a sanyaye. Idan a girme ne ta girmi Salima, amma kullum sai Salima ta nuna mata sabon makirci. Ta kasa fahimtar ta. Salima da ta kula da Bilki tana shirin ja baya da ita, sai ta dafa kafaɗarta ta ce, ni yanzu MY tsoro yake bani. Da zarar mace ta yi masa abu sai ya ce zai dake ta. Ke ma ina baki shawara ki daina barin yana magana kina tsayuwa kusa da shi. Yanzu dai menene abin yi? Dole mu zauna mu nemo mafita. Amina ta zauna a sanyaye, haka ma Bilkin ta nemi wuri ta zauna. Kamar wacce Salima ta rufe wa baki, har ta ƙaraci kame-kamenta bata fito musu da mafita ba. Har zuwa lokacin da Husna ta gaji da zaman yunwa ta fito domin sama wa kanta abin da za ta ci. Idanunsu ya sauka a kanta, sai duk suka ji ɓacin ransu ya ninku. Salima ta miƙe tana duban ta. Husna manya, yanzu ai kin zama babba. Salima ta ƙyafta wa Bilki ido, ai kuwa kamar jira take ta kama Husna da duka. Ba ta ji ba ta gani. Amina dai tana tsaye tana duban su. Babu abin da zai bayar da mamaki sama da ɓacewan Salima a wurin. Ita kaɗai ta hango MY a lokacin da shi kansa bai ganta ba. Kuka kawai Husna take yi tana ba su haƙuri, amma idanun Bilki ya rufe. Da sauri ya ƙwace ta daga hannun Bilki, sai a lokacin suka haɗa ido. Bai ce komai ba, ya jawo hannun Husna yana jin wani irin ɓacin rai. Gani yake kamar Husna ta fara zame masa kaya, wanda duk inda ya fita sai ya ji ya kasa samun natsuwa. Dole sai ya dawo gida. Yanzu gashi ya dawo ya tarar da wata matsalar. Dubanta ya sake yi a karo na barkatai, yana jin mugun haushinta a zuciyarsa. Dole Salima zai kai wa amanar Husna, tunda ya kula Bilki shirin kashe ta take yi. A zuciyarsa ya gama tanadar irin wulaƙancin da zai yi wa Bilki. Sai ta gwammace bata taɓa zama inuwa ɗaya da shi ba. Ke, ki rufe min baki, na tsani kuka. To ki daina damuna, kin zame min damuwa da alamun za ki kawo min naƙasu a cikin aiki. Husna ta cusa hijabinta a baki tana kuka babu ƙaƙƙautawa. Gwaggo kawai take son gani, ita ɗaya ce za ta goge mata hawaye. Yau shi kenan ta tabbata marainiya. Tsaki ya ja ya fice daga ɗakin. Kai tsaye kicin ya shiga, ya rufe mai aikin da faɗa. A lokacin mai aikin ta ce masa Anty Salima ce ta hana ta ta kai abincin. Ya dube ta ransa a ɓace kamar ya rufe ta da duka. A ganinsa Bilki za ta ce ta yi suɓutan baki saboda ruɗewa. Da plate ɗin abinci ya dawo ya ajiye a gabanta. Ya nemi wuri a gefen katifa ya zauna yana latsa waya. Idanunsa sun juye sun zama jazir saboda ɓacin rai. Ganin ta ƙi ɗauka ya sa ya daka mata tsawa. Tsawon da babu shiri ta shiga cuccusa abincin. Sai da ya tabbatar da ta cinye tas sannan ya miƙa mata ruwa ta sha. A Addu'ar godiya ga Allah ta karanto duk da yadda kuka ke cinta tana dannewa. Yana alfahari da mahaifiyarsa a duk lokacin da ya ga waɗanda ta bawa tarbiyya sai ya ji farin ciki ya rufe shi. Kwana 2 kenan gidan ya zama kamar babu kowa saboda irin fushin da MY ya ɗauka da kowa. Bilki ta fi shiga matsala saboda ko gaisawarta baya amsawa. Ya daina ba su kuɗaɗensa duk da gara Salima takan samu idan ta tambaya. A kwanaki biyun nan ko inda Husna take bai leƙo ba, hakan ya sa zaman kaɗaici ya yi mata yawa. Ta yanke shawarar fara zama a cikin 'yan aiki ko za ta samu kwanciyar hankali. A hankali a hankali Husna ta saba da 'yan aikin, kusan tare suke aikin abincin gidan. Duk da wani irin girki ake yi mara kan gado. Tunda Salima ta ƙyalla ido ta ga Husna a kicin, shikenan ta zama baiwarsu. Hatta idan sun yi baƙi ita ke shiga ta dafa musu abinci. Suna ci suna zaginta. Haka kawai sai Bilki ta kira ta, ta sanya ta aikin matse ƙafafu. Wata ranar Laraba, Husna tana kicin suna ta aikinsu suna hira, Salima ta kira ta ɗakinta. Ta nuna mata banɗakinta ta je ta wanke saboda za ta yi baƙi. A wannan lokacin an yi sallar magariba. Tana shiga banɗakin ta toshe hanci saboda masifar ƙarni da zarni da yake yi. Ita kanta Husna ta kasa iya gyara gidan saboda girmansa da kuma irin yadda gidan ya ƙazance. Ta cire hijabinta ta hau wankin bayi. Haka ta gama ta fito da niyyar ɗaukar hijabinta. Idanun Salima ya kai kan dukiyar fulaninta, kasancewar rigar da ta sanya babu nauyi, don haka ana iya hango su cikin riga. Wani irin sha'awarta ya shige ta, ta fisgo ta, ta rungume ta. Jikinta har yana wani kyarma. Tunda Husna take bata taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Duk yadda ta so ta ƙwace, abin ya faskara. A haka ta kai ta har gado. A lokacin ne Husna ta rarramo abin da bata san ko menene ba, ta buga mata a kai. Salima ta yi wani ƙara ta riƙe wurin ta zube a kan gadon. Jikin Husna ya kama rawa ganin yadda jini ke zuba a kanta. Da gudu ta fice ta shiga ɗakinta, ta rasa me za ta ɗauka ta gudu ta bar gidan. Saboda tsananin ruɗewa ta yi waje da gudu. A lokacin MY ya dawo yana shirin shigowa. Kamo kafaɗunta ya yi yana mamaki yadda duk ta sauya masa. Ta rame ta zama kamar 'yar aikin da ba ta samun kulawa a gidan da take zama. Ke lafiyarki kuwa? Jinin menene wannan a jikinki? Ina za ki je? A lokacin kuma ta ji muryar Salima a bayanta tana cewa, ka riƙe ta, kada ka barta ta bar gidan nan, sai na kai ta wurin 'yan sanda. Ganin Salima cikin jini ya ɗaga masa hankali, ko ba a yi masa bayani ba, ya san Husna ce ta fasa mata kai. To amma ta yaya? Tunda yake bai taɓa jin an ce wani daga cikin gidansu zai iya yin dambe ba, bare har a kai ga fasa kai. Husna ta sake gigicewa jin an kira sunan 'yan sanda. Ta nemi guduwa tana tura MY da iya ƙarfinta. Fisgo hannunta ya yi ya mayar da ita falon yana huci. Gaba ɗaya sai ta zube a falon tana kuka tana roƙon su su rufa mata asiri. Su bar ta za ta tafi ta bar rayuwarsu. Kada su haɗa ta da ɗan sanda. MY ya tsare ta da idanunsa yana duban ta. Me yasa kika ji mata rauni? Bakinta na rawa za ta yi magana ta ji muryar Salima tana magana cikin kuka da rikicewa. Daga na ce yarinyar nan ta taimaka bana jin daɗi ta wanke min banɗaki, kawai sai ta kama cewa ita ba baiwata ba ce. Ban ce mata komai ba har ta zo fita na dawo da ita. Na ce sai ta gaya min wanda take zagi. Shikenan yarinyar nan ta ce wai in sakar mata hannu ko ta yi min illa. A zatona wasa take yi min, ta buga min abu a kai. Ban san ko menene ta ɗauko ba. Likita Amina suka kalli juna. Dole duk wani mai hankali ya yi nazarin wannan maganar. Kowa ya san Husna ba mai son hayaniya ba ce. Da ma a ce takwararta ce, an san za ta yi abin da ya fi haka. Babu zato MY ya rufe Husna da duka kamar zai kashe ta. Tun tana kuka tana roƙonsa har ta yi shiru tana sauraron irin dukan da yake yi mata. Wani duka da ya kai mata a baya ta fasa ƙara wanda hatta shi kansa sai da ya gigice. A lokacin ya tuna Husna ƙaramar yarinya ce kuma amanar Goggo ita yake yi wa haka. Sakin belt ɗin ya yi gaba ɗaya ya haukace. Ya rasa me zai yi. Da sauri ya kama hannun Salima suka fice zuwa wani ƙaramin asibiti don a duba ta. Bilki ta tuntsire da dariya ta ce, shegiya mayya, Salima ce maganinki a cikin gidan nan.
Da ni kike zancen. Duk suka wuce babu tausayawa. A nan ta gaji da kukan babu mataimaki. Sai Allah. Ta ja jikinta ta shige ɗakinta ta rufe ƙofar. Bayan ya dawo ne ya ce Salima ta je ta kwanta ta huta. Ya dawo falo ya zauna. Gaba ɗaya ya rasa me ke yi masa daɗi. Ya miƙe da nufin shiga ɗakin Husna. Ya ji shi a rufe gam. Ya ƙwanƙwasa shiru, ya yi ta masifa yana bugun ƙofar, amma tsananin tsoro ya hana ta buɗewa. Ta gigice da yawa tunda take ko faɗa Gwaggo bata taɓa yi mata ba, sai dai nasiha. Bare a kai ga duka, sai gashi yau akan gaskiyarta an doke ta har an ji mata ciwo. Ta ƙara fasa kuka tana roƙon Allah ya ɗauki ranta ta huta. A dogon kujera ya koma ya kwanta yana jin zuciyarsa babu daɗi. Bai yi sallar isha'i ba, dole ya rarrafa ya shiga ɗakinsa don baya jin zai iya sake fita. Washe gari ya sake buga ƙofar ta a rufe, ya fice ya dawo da rana bata buɗe ba. Da yamma shiru, a nan kuma sai hankalinsa ya ƙara tashi. Babu shiri ya nemo ɗayan key ɗin ɗakin ya zura ya buɗe. Tana ƙudundune gwanin ban tausayi, yana shiga ya jawo ta, gaba ɗaya ta faɗa jikinsa. Jikin ya yi zafi sosai, ta sake fasa kuka. Cikin rawar baki take cewa, "Uncle, ka yi haƙuri, kada ka sake duka na. Ban yi komai ba, ka yi haƙuri uncle, ba zan sake ba." Wani abu ya ji ya ɗarsu a zuciyarsa, ya jawo ta sosai ya rungume ta. Ya kai hannu bayanta ya ji ta ɗan yi ƙara. Hakan ya sake sanya jikinsa mutuwa. Ya tabbata akwai ciwo a bayanta. Dole ya miƙe ya kamo hannunta suka fice. Salima ta fito tana duban Bilki. "Kin ga namiji munafiki, ina zai je da ita?" Bilki sarkin kishi ta zabura. "Ni wannan abubuwan da MY yake yi ya ishe ni. Ya san zai lallaɓa ta, ai bai kamata ya dake ta ba." Ta zauna tana huci, ita ma Amina an fara wayewa. Ta haɗa rai tana jin ɓacin rai. Asibiti ya kai ta, aka yi mata allurai da magani. Kasancewar bata ci komai ba, ya sa ya biya restaurant ya siya mata abinci a mota. Ya matsa mata ta ci kaɗan ta sha magani kafin su iso gida har zazzaɓin ya sauka. Sai gumi da take yi, ya sa hannu zai cire mata hijabin. Ta riƙe tana girgiza masa kai, dole ya ƙyale ta. Bayan sun shigo gida suka samu Bilki ta cika ta yi tam. Saboda Salima ta gama yi musu famfo har da ƙarya ta haɗa musu. Bai kalle su ba ya wuce da ita ɗaki. Ya zaunar da ita ya fice ya je ya kwaso su auduga da su spirit. Duk suka sake kallon juna suna mamaki. Yana shiga ɗakin ya sa hannu zai cire mata hijabin. Ta yi kamar za ta yi kuka, ya ɗaura fuska sosai. "Idan kika sake yi min gardama, dukan tsiya zan yi miki." Babu shiri ta sakar masa hijabin ya cire mata. Ya ɗaga rigarta ya ga yadda ya ji mata ciwo. Shiru ya yi yana wani nazari. Daga bisani ya fara wanke mata. Ƙanƙame shi ta yi tana gumi don ta kasa yin kukan saboda gargaɗin da ya yi mata. Yadda ta ƙanƙame shi ya sanya shi yana jin abubuwa suna sauya wurin zama daga jikinsa. A da can baya yakan kira kansa da wanda ‘ya mace ba ta gabansa, sai ga shi Husna tana son sauya tunaninsa. Ji ya yi an banko ƙofar da ƙarfi wanda ya sa dukkansu suka ɗago suna duban mai wannan aikin. Bilki ce ke tsaye tana huci, bai ce komai ba, mayar da kansa bayanta, inda ita kuma take ƙoƙarin rufe jikinta a tsorace. Tsawa ya daka mata da ya sa ta nemo natsuwa ta ɗora wa kanta. A natse ya juyo yana duban Bilki, sai kuma ya yi magana cikin ɗaga murya. "Fice a ɗakin nan tun kafin ɓacin raina ya ƙare a kanki." A yadda ta kula babu abin da ba zai iya yi ba, don haka ta juya tana kumfar baki. Bayan ya kammala ne ya kula duk ta sakar masa jikinta, sai dai baya jin zai iya taɓa komai da ke jikinta duk yadda zuciyarsa ke ingiza shi kuwa. A tunaninsa girmansa ne kawai zai zube a idanunta. Har ya kai bakin ƙofa ya sake dawowa ya ce, "Kada ki sake rufe ƙofa idan kina son mu shirya." Ta gyaɗa kanta sosai, tausayinta ke ratsa shi. Ya ɗan sunkuya ya kamo yatsun hannunta. A nan ma ba ƙaramin dauriya ta yi ba saboda tsananin tsoro. "Kin yafe min? Don Allah kada ki gaya wa Gwaggo. Idan kika gaya mata za ta iya yin fushi da ni. Kin san fushinta a gare ni baya taɓa bari na rufe ido bare in yi barci. Ki ce kin yafe min, Husna." Yadda ya yi maganar ya ba ta mamaki, bata taɓa ganinsa yana yi wa wata magana haka ba.
Da sauri ta ɗaga kanta, bakinta yana rawa. "Na yafe maka uncle, baka yi min komai ba." Ya kula a tsorace take, don haka ya miƙe ya fice. Yana jin dole ya dira ɗakin Bilki don tana son wuce iyaka. Hankaɗa ƙofar ya yi, a lokacin ta kasa tsaye ta kasa zaune. Duk bokayen da ta baiwa aiki babu nasara. Tana ganinsa ta zabura ta shige banɗaki ta datse ƙofar. Duk a tunaninta dukanta zai yi saboda tsabar takaici. Girgiza kansa kawai ya yi, ya ƙaraso har bakin ƙofar banɗakin ya ce, "Ki yi kuka da kanki duk ranar da kika kai ni ƙarshe. Kada ki ce ban ja miki kunne ba." Ya juya da sauri ya fice. Yana jin zuciyarsa tana sanar da shi ya nemo Jamilu a duk inda yake don ya ba shi ƙwaya. Kai tsaye gidansu da ke cikin dokan dajin ya wuce. A nan ya samu Jamilu yana ta shaye-shayensa da 'yan mata biyu a gefensa. Duk 'yan matan ba baƙi ba ne a gidan, don haka ya kwanta a bisa gadon yana lumshe idanu. Akwai wasu kalamai da duk idan ya rufe idonsa sai sun yi ta masa yawo a tsakiyan kai. Duk yadda yake ƙoƙarin ya goge su, hakan ya faskara. Zai watsa ƙwayan a baki kenan wayarsa ta yi ƙara. Babban yaron da ke tafiyar masa da harkokin business ɗinsa ne. Ya ɗauka cike da kasala. Kafin ya yi magana ya ji muryar yaron yana magana cikin ruɗu. "Oga, manyan shagunan ka biyu duk sun kama da wuta. Babu abin da aka iya cirewa. Tun safe nake cikin tashin hankali. 'Yan damfara sun yi mana gaba da manyan kuɗaɗenka. Yanzu kuma sai ga wannan masifar." A maimakon MY ya rikice sosai, sai kawai ya ɗan runtse idanu ya ce, "Ya Allah." Shi kansa ya san in dai asarar da Sadiq yake gaya masa da gaske ne, ba ƙaramin taɓa tattalin arzikinsa hakan zai yi ba. Ya jima a nan zaune kafin ya dubi Jamilu ya gaya masa abubuwan da ke faruwa. Yana gama koro masa bayani ya ɗaga ƙwayar zai sha. Cikin sauri Jamilu ya karɓe yana dubansa, duba na mamaki. "Ya za a yi ka sha wani abu? Tashi don Allah mu je, ba zama ya kamata mu yi ba." Ya yi wani irin murmushi ya ce, "Idan muka je za mu dawo da kayayyakin ne ko zan dawo da dukiyoyina ne?" Jamilu ya ce, "Duk da haka tashi mu je." Kai tsaye wurin ogansu suka nufa. Jamilu ne yake magana cikin damuwa. "Oga, yau ba za mu fita ko ina ba saboda matsala ta sami MY. Za mu je mu kashe ta." Ogan ya nemi ƙarin bayani aka gaya masa. Gaba ɗaya gidan sun shiga tashin hankali, don haka suka kama hanya. MY ya yi da na sanin zuwa wurin, shi ya sa ya so da barcinsa ya yi, da ya fi samun natsuwa. Ba ƙaramin asara ya tafka ba, irin asarar da baya jin zai sake dawo da makamancinsa. A lokacin kiran wayar Gwaggo ya shigo, ya dubi wayan yana jujjuya ta. In dai zai shiga matsala ita ke fara kiransa. Bayan sun gaisa take tambayar ina Husna. A nan yake gaya mata abin da ya faru da shi, ya dai nuna mata ba wata matsala ba ce mai girma. Duk da haka hankalin Gwaggo ya tashi. Ta ɗauki buta ta zagaya ya fi a ƙirga. Da ƙyar ya iya kwantar mata da hankali ya ajiye wayar. Ya koma cikin mota ya zauna shiru. Ya zama dole ya gaggauta tuba kafin ranar nadama, amma kuma ta ina zai fara? Bayan gaba ɗaya lulluɓe yake da masifu, addu'a kaɗai da iyayen yara suke yi a kansu ba zai taɓa barinsa kwanciyar hankali ba. Lumshe idanunsa ya yi yana fatan Allah ya sa iya wahalar kenan. A wahalce ya koma gida ya sanar wa Salima abin da ya faru, ya kuma ce baya son kowa ya shigo ɓangarensa, ya wuce abinsa. Maganganun da su Salima suke yi a falo shi ya sanar da Husna abubuwan da suke faruwa. Ta shiga tashin hankali a lokaci guda, ta fara tsoro kada a ce mata mai farar ƙafa, don ta taɓa jin wata da irin hakan ya faru da ita, aka yi ta cewa ya auro mai farar ƙafa. Kwanaki 2 suka shuɗe kamar ba a yi ba, bai nemi da a baiwa MY wani abu don ya rage zafi ba, shi ma kuma bai nemi hakan ba. A irin lokacin ne kuma satan 'ya'yan masu kuɗi ya yi musu wahala, saboda tsaron da ke tare da su. Idan suka kama 'ya'yan talakawan babu wani kuɗin kirki. Ko a fuska babu wanda zai ga MY ya ce wai yana cikin damuwa ko kuma halin rashi. Kasancewar har yanzu bai durƙushe ba, a karo na farko ya yanke shawarar sanya Husna a makaranta, ya kuma siya mata waya, ya buɗe mata duk chatting ɗin zamani. A ganinsa za ta rage kewa. Sai dai abin da bai sani ba, wannan wayar da ya bata ita ce asalin makarantar da har abada ba za ta daina gode masa ba. Da karambani ta iya kutsawa cikin groups Irin na Facebook. Tun ba ta fahimtar komai har ta gane babu abin da ba za a koya a ciki ba. Sannan a hankali ta fara cin karo da mata masu kawo matsalarsu cikin group ana ba su mafita. Ita dai ta yi alƙawarin ba za ta yi tambaya ko kuma ta gaya wa kowa matsalarta ba, amma tana samun ilimi daga irin amsoshin da ake bayarwa. Gwaggo kuwa kusan kullum suna waya da juna, tana gaya mata Uncle yana kula da ita. Hakan ya sa hankalin Gwaggo ya sake kwanciya. Su kuwa su Bilki ba su taɓa yi mata wani abu sai sun tabbatar MY ya yi nisa. A nan ne take komawa kalar tausayi, amma ita tun da ta sami makaranta da waya sai abin ya rage damunta. Har yanzu gidan MY babu sauyi daga irin ƙazantarsu. Ita kuma Husna abubuwan sun fi ƙarfinta. Bata ma san ta inda za ta fara ba, don haka sai ita ma ta zama kalarsu gaba ɗaya suka haɗe. Yau tana kwance daga ita sai vest, ta saki jikinta, kasancewar ta san babu wanda zai shigo mata a irin wannan lokacin. Kawai sai gani ta yi mutum ya faɗo ɗakinta yana zare idanu, rigarsa a hannu, har za ta yi ihu sai kuma ta toshe bakinta. Jikinta babu inda baya kyarma. A lokacin ta ji an hankaɗo ƙofarta, ta kafe su da ido tana mamaki me ya kawo mutumin nan ɗakinta, ga kuma MY yana kallon ta kallo irin wanda tunda take ba a taɓa yi mata irinsa ba. Sai yanzu ta tuna abin da ke jikinta, ta yi saurin jawo hijabi tana kare ƙirjinta. Abin ƙarin mamaki, mutumin ya durƙusa yana roƙon MY tare da nuna masa Husna yana cewa, "Wallahi ita ta kira ni, ban san matar aure ba ce." Bata dawo daga duniyar mamakin da ta shiga ba sai ganin su Salima da Bilki da Amina ta yi duk sun shigo suna ta tafa hannu suna salati. A hankali ta mayar da dubanta ga Amina, sai ta ga tana duƙar da kai. Ba ta da mafita da ya wuce ta amshi duk wani hukuncin da za a yi mata. Ta ji matuƙar ciwon wannan ƙazafi wanda ba za ta taɓa yafewa ba. MY ya damƙi wuyan rigar kwarton ya dinga dukansa yana cewa sai ya gaya masa wanda ya buɗe masa ƙofar gidansa ba tare da an gan shi ba. Kawai Amina ta ba shi hanya a lokacin da ya samu ya kubce daga irin riƙon da MY ya yi masa. Ai kuwa ya hayayyako mata, "Don me zaki ba shi hanya ya wuce? Akan me zaki bar shi ya tafi ba tare da na san ta yadda ya shigo gidan nan ba?" Amina ta girgiza kai ta ce, "Haba, baka ga yana ƙoƙarin ture ni ba ne? Idan na tsaya ya ji min ciwo fa, ta yaya ma zan yarda wannan ƙazamin mai ɗauke da dattin zina ya taɓa jikina?" Bilki ta yi tsalam ta ce, "Ai ba shi ba ne abin tuhuma, tunda shi kirawo shi aka yi. Husna ce wacce ya kamata ka mata dukan kawo wuƙa har sai bakinta ya buɗe ta yi bayanin tun yaushe take kawo mana gardi gida. Kai wannan yarinyar akwai jarababbiya." Wani abu ya soki zuciyar MY wanda gaba ɗaya kansa ya kulle. Da a ce bai gani da idanunsa ba, baya jin zai iya yarda wai Husna ce take mu'amala da wani. Ko a yanzu ɗin zuciyarsa rawa take yi, amma kuma idan ya tuna a yadda ya gansu ya zama dole ya amince tunda ido biyu ne ba barci take yi ba. Bare a ce haɗa baki aka yi. Shi kuwa me zai zauna ya yi da macen da take keta masa haddin aure? Gwaggo zuciyarsa ta ambaci mahaifiyarsa. Da ƙarfi ƙirjinsa ya buga. Ya tabbata ko sama da ƙasa za su haɗe ne, Gwaggo ba za ta taɓa yarda da abin da zai gaya mata ba. Sai yanzu yake jin kuskuren da ya tafka na sakarwa Husna babban waya da kuma makarantar da ya sanya ta. A hankali ya sake kai duba gare ta. Tana nan zaune babu alamun tsoro a idanunta. Asali ma idanun sun kafe babu ɗigon hawaye a cikinsu. Mamaki ya ƙara kama shi, ya nufo ta ya sake ganin rashin tsoro. Bai ce komai ba, ya ɗauki wayarta ya fice da sauri. Ba zai taɓa yarda Husna za ta aikata hakan ba. Dole ya dawo hayyacinsa, dole ya yi dogon tunani kafin ya yanke hukunci cikin fushi. Amma kuma ba zai sake barinta zuwa makaranta ba, domin samarin wannan zamanin babu abin da ba za su iya ba domin ganin sun rushe duk wata tarbiyyar da iyaye suke baiwa 'ya'yansu. Don haka zai sa idanu sosai a kanta. Su Salima kuwa sun samu abin zagi da zunɗe a yayin da Amina ta rage kawo samari cikin gidan, tunda ta ga asirinta ya kusa tonuwa. Da a ce ba ta yi dabarar tura shi ɗakin Husna ba, babu ko shakka MY zai kama su, wanda ta sani sarai idan ita ya kama sai ya yi mata dukan mutuwa, daga ƙarshe ya sake ta. Abinda har abada ba ta fata kenan. MY kuwa ya sake susucewa.
Kasancewar abokin kasuwancinsa da suka zuba maƙudan kuɗaɗe domin samun riba, shi ma ya gudu, babu shi babu dalilinsa. Yana jin kamar ciwon zuciya zai kama shi, sai dai ya sani irin wannan ranar za ta zo a nan kurkusa. Ya zama dole ya gode wa Allah da matsaloli ba su taɓa shi ba suke taɓa dukiyoyinsa. A kwanaki 2 Husna ta rame ta lalace, kasancewar abu biyu da yake damunta. Na farko, har yanzu fyaɗen da aka yi mata yana taɓa zuciyarta. Har gobe idan ta yi addu'a sai ta sanya wanda ya yi mata fyaɗe tana ambatar manyan masifu a kansa. Na biyu, ƙazafin da aka yi mata, gashi har yanzu MY bai ce komai ba. Don tun ranar bata sake sa shi a idanunta ba. Ta so ya hukunta ta fiye da shirin da ya yi mata. Ta sani sarai sharrin Amina ne, don ta ga lokacin da kwarton ya shiga wurin Amina. Sai dai kuma waye zai yarda da ita? Gwaggo ce kawai za ta iya yarda da ita, sai dai babu halin sanar mata da komai. Littafin da ta ɗauko, sai a lokacin ta zaro wani littafi da wata yarinya 'yar ajin su ta bata, wai ta karanta tunda ita matar aure ce. Shafi na biyu a cikin littafin yadda za ka kula da muhallinka ne. Ajiyar zuciya ya ƙwace mata jin marubuciyar ta yi bayanin yadda za a yi wa irin gidan da ya ƙazance da yawa. Cikin ƙwarin gwiwa ta miƙe ta fito falon. Babu kowa a gidan, hakan ya sa ta yi ajiyar zuciya. Ta wuce ɓangaren masu aikin gidan. A nan ta kirawo su su duka, ta ce tana son a fitar da komai da ke falon a wanke gidan. Tun safe suka fara ayyukan gidan, amma babu wanda ya samu hutu. Komai sai da aka wanke shi aka goge, daman kujerun da kyansu. Komai ma yana da kyau, tsabar rashin gyara ne. Sun sha wahala dukkansu kafin suka gama gyaran ko'ina. Husna ta umarce su su dafa taliya, ta fi sauƙi. Bayan sun ci abinci, sun yi sallah, suka koma kicin. A taƙaice dai a ranar har wurin yamma suna gyara, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin kuwa gidan MY ya fito fes, hatta fulawoyin gidan sai da aka aske su aka gyara. Turarukan wuta suka kunna a ko'ina, sai ga gida yana wani irin ƙamshi. Ruwa mai zafi ta watsa wa jikinta, sannan ta fito ta ɗauki littafin tana dubawa. Kai tsaye shafin girki ta nufa, ta girka abu mai sauƙin ci. Zuwa sallar isha'i ta kammala komai ta ajiye a dining. Sai a lokacin suka dawo, ashe tare da mai gidan suka fita, ba MY ba. Hatta matan sai da suka yi ta kallon gidan cike da sha'awa, sai dai shi MY mamaki ya fi yawa a fuskarsa. Salima ta ƙwala wa Saude kira tana tambayar ta ko an kira ma'aikata ne aka sauya fasalin falon. Ta durƙusa ta yi musu bayanin yadda Husna ta tashe su da aiki. Gaba ɗaya kuma sai suka kalli juna. Shi dama MY ya kwaso yunwarsa, don haka ya nufi inda ya ga kuloli. Yana buɗe girkin ya ji ƙamshi ya daki hancin shi. Babu shiri ya hau ci yana al'ajabin dama Husna ta iya abubuwan nan amma ta bar masa gidan haka. Bayan ya ci ya ƙoshi ya nufi kicin ɗin da kansa don ya gani da gaske. Wannan kicin ɗin mai tarin shirgi an gyara su. Tas ya samu kicin ɗin, kayan ciki sai ɗaukar idanu suke yi saboda irin wankin da suka sha. Zai iya zama a ƙasa ya ci abincinsa ya tashi. Kicin ɗin ya fi yi masa kama da wanda aka sauya. Ɗakinsa ya nufa, Salima ta bi bayansa. Ba haka ya so ba, ya so Salima ta wuce ɗakinta, shi kuma ya je ya yaba ma Husna. Duban ɗakinsa ya yi yana jin ya kamata shi ma ta shigo ta yi masa irin gyaran nan. Bayan ya watsa ruwa ne ya fito yana tsane kansa da towel. Salima kuwa idanunta sun kaɗa, mijinta kawai take buƙata. Dole ya amsa gayyatar ta ba don hankalinsa yana kanta ba. Yana gama biyan buƙatunsa ya juya mata baya yana barci. Salima ta yi shiru tana jin baƙin cikin halin MY. Bai iya tsayawa bayan biyan buƙatarsa ya rungume mace ko kuma ya ɗan kwantar da ita a jikinsa ba. Sai dai yana gamawa ya juya mata baya. To idan akwai laifin maza, akwai na matan. Zan waiwayo fannin nan. Washe gari bayan ya fita yana dawowa ya je duba kuɗaɗen da ya shigo da su. Sai dai suka ce sai ka ɗauke mu a inda ka ajiye mu. Hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, don shi kaɗai ya san me zai yi da kuɗaɗen. Ya tara duk matan amma banda Husna.
Yana tambayar su, kowa ya ce bai gani ba. Ya fice yana cewa kafin ya dawo duk wacce ta san ta ɗaukar masa kuɗi ta dawo da su. Bayan kowa ya koma ɗakinsa, Husna ta je har ɗakin Bilki ta ce, "Anty Bilki, ki mayar wa Uncle da kuɗinsa, don na ga lokacin da kika ɗaukar masa kuɗi." Jikin Bilki ya yi sanyi, har Husna ta bar ɗakin bata iya cewa komai ba, sai dai Husna tana shiga ban ɗaki. Bilki ta shiga ta ajiye kuɗin a ɗakin ta fice da sauri. Yana dawowa Bilki ta ce, "Ka bani mamaki da har za ka zo ka titsiye mu akan kuɗinka, amma kuma ka tsama ƙanwarka bayan da idona na ganta ta shiga ɗakinka ta fito ɗauke da kuɗi." Ya dube ta sosai yana jin ba zai taɓa gazgata abin da take cewa ba. Ganin har su Salima sun kafe ta da ido ya sa ta ce, "Mu je, idan baka gan su a wurinta ba na yarda ka sake ni." Da sauri ya tashi ya yi hanyar ɗakin Husna, duk suka biyo bayansa. Tana zaune daga ita sai ɗaurin ƙirji tana goge kanta. Suka shigo, duk sai ta gigice tana neman hijabinta. Ƙurawa ƙirjin idanu ya yi, daga bisani ya yi saurin kawar da idanunsa zuwa gefen gadonta. A lokacin ya ga jakar kuɗin, don haka ya nufa wurin da sauri ya ɗauka tare da zuge zip ɗin ya ciro kuɗin yana dubanta. Shi kallon da yake mata daban, ita kuma sai ta yi suman zaune. Da sauri ta kalli Bilki tana mamakin makircin matan MY. Wato kowaccensu sai da ta bar mata tabo mai wahalar mantuwa. Uncle wal sai hawaye shar, ƙazafin zina, ƙazafin sata, wanne ya kamata ta jure? Baƙin ciki ya sa ta ɗauki hijabinta ta sa ta dube shi yana tsaye shiru, shi kaɗai ya san irin tunanin da yake yi. Idan ni na ɗauki kuɗin nan yanzu zan kama hanya zan tafi Gombe. Allah ka sa in mutu a hanya. MY ya daka mata tsawon da ya sa ta firgice ta sake saka kuka mai ban tausayi. Ko ma waye ya ɗauka, tunda na ga abin da nake nema, don Allah ku ɓace gaba ɗaya, bana son ganin kowa. Amma kada ku mance, ku duka huɗun akwai ranar ƙin dillanci. Ke kuma kika sake kika taka ko ƙofar gida sai ranki yayi mummunan ɓaci. Ya fice da kuɗin gaba ɗaya. Ba haka suka so ba, sun so ne ya wulaƙanta ta, sun so ya ci mutuncinta ne. Salima ce kawai ta ci sa'a cikin makircinta, ko da yake ita 'yar gaban goshi ce, babu wanda ya isa ya taɓa ta MY ya zuba masa ido.